Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ‘yan uwa, maudu'in da muke tafa muku da shi shine muhimmancin sahabbai a cikin musulunci da kuma illan zaginsu a cikin musulunci. Kamar yadda Sheikh Abdulrahman bin Ali, wanda aka fi saninsa da Alhafiz Ibn al-Jauzi, wanda aka haife shi a shekarar 508 kuma ya rasu a shekara 598 bayan hijira, ya rubuta a littafinsa Uyunul Hikaya, shafi na 357 zuwa shafi na 358 cewa Abu Muhammad Al-Kautharani ya ba mu labarin cewa ya kasance a wajenmu akwai wani sarki daga sarakunan Khurasan, yankin Afghanistan ta yanzu. Ya kasance yana da wani bawa wanda yake hidimta masa. Yayin da wannan hadimin ya fara kimtsawa domin tafiya aikin haji, sai ya nemi izinin ubangidansa, wato sarki kenan, sai bai yi masa izini ba. Sai hadimin ya ce masa, ina neman izininka ne domin in je in yi biyayya ga Allah da manzansa. Sai sarkin ya ce masa, ba zan yi maka izinin tafiyan nan ba har sai ka ɗauki alkawarin cewa za ka isar min da buƙatata. Idan kuwa ba za ka isar ba, to ba zan yi maka izinin tafiya ba. Sai ya ce masa, faɗi buƙatarka. Sai ya ce, idan za ka tafi, zan haɗa ka da mazaje da masu yi maka hidima da raƙuma da ‘yan rakiya. Amma idan ka isa zuwa ga makwancin Mustapha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce masa, ya Rasulillahi, Ubangidana ya ce in gaya maka cewar ya yi bara'a, wato babu ruwansa da abokan kwanciyarsa, wato Abubakar da Umar. Sai na ce masa, na ji, na ji kuma zan bi, amma tsakanina da Allah ba hakan nake nufi ba a cikin zuciyata. Yayin da muka iso garin Madina, sai na yi gaggawa zuwa ga makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi gaisuwa gare shi, sannan na gaisar da Sayyidina Abubakar da Umar. Sai na ji nauyin isar da mummunan saƙon nan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka sai na samu waje na kwanta na yi barci a cikin masallacin kusa da kabarinsa maɗaukaki. Ina cikin barci, cikin mafarki sai na ga tamkar katangar jikin kabarin nan ta tsage. Sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito zuwa gare ni yana sanye da korayen tufafi, kuma ƙamshin turaren almiski ne ke kwararowa ta ko'ina a gabansa. Sai ga Abubakar a gefen damarsa, shi ma yana sanye da korayen tufafi, sannan a ɗaya gefen kuma ga Sayyidina Umar shi ma sanye da korayen tufafi. Sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mun, ya kai da ce, ya kai wanda ka dace, me yasa baka isar da saƙon nan ba? Sai na miƙe tsaye domin girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na ce, ya ma'aikin Allah, lalle ni ina jin nauyin in jiyar da kai mummunan saƙon da Ubangidana ya faɗa. Sai ya ce mun, ina sanar da kai cewar haƙiƙa kai za ka yi aikin hajji lafiya, kuma za ka koma gida lafiya zuwa Khurasan in Allah ya so. Idan ka isa zuwa ga Ubangidan naka, ka gaya masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in gaya maka Allah da manzansa sun yi bara'a daga duk wanda ya yi bara'a daga Abubakar da Umaru, babu ruwansu da duk wanda baya ƙaunan Abubakar da Umar. Ka fahimta? Na ce, ƙware ko ya ma'aikin Allah. Sai ya ce, kuma wani maruri zai fito a kan fuskarsa kafin ya mutu. Ka fahimta? Na ce, ƙware ko ya ma'aikin Allah. Daga nan sai na farka daga barcin, sai na yi wa Allah godiya cewa na ga manzon Allah tare da abokan kwanciyar nan tasa guda biyu. Sannan na ƙara gode wa Allah da ya kiyaye ni daga isar da mummunan saƙon nan. Sannan na yi aikin hajji kuma na koma Khurasan lafiya. Sannan na kai wa Ubangidana tsarabobi masu kyau.
Ya yi shiru ya ƙyale ni tsawon kwanaki 2, sannan a rana ta uku sai ya tambaye ni, yaya kai da buƙata ta? Sai na ce buƙatar ka ta isa. Sannan sai na ce masa, ya Ubangidana, shin ba za ka so ka saurari martanin saƙon nan ba? Sai ya ce, gaya mun. Yayin da na gama ba shi labarin mafarkin da na yi da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in gaya masa, sai ya yi dariya ya ce mun, mun fita daga sha'aninsu, su ma sun fita daga sha'aninmu, shi kenan mun huta. Subhanallahi. Sai na faɗa a zuciyata, da sannu za ka ga abin da zai tada maka hankali, ya kai maƙiyin Allah. Yayin da rana ta huɗu ta yi, bayan dawowa ta shi kenan sai ga maruru ya fito a kan fuskansa, ya sanya masa zazzaɓi mai zafi kamar yadda annabi ya ba wancan labari. Kafin azahar har ya mutu mun binne shi. A duba a cikin littafin Uyunul Hikayat na Ibn al-Jauzi, hikaya ta 355, shafi na 358. Ya Allah, ka kyautata ƙarshenmu, ka sa mu cika da imani, amin. Ka kiyaye mana imaninmu, ka tsare zukatanmu daga ƙin waɗanda ka yarda da su. ‘Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban karatun da za mu kawo muku na nan gaba.